Ado, wanda ya kasance saurayi ɗan shekara 30, ya yi shiri tsaf-tsaf gwanin sha'awa, zaune a cikin ofishi mai tsada a matsayin janar manaja na kamfanin al'umma. Yayin da yake duba zuwa jerin fayil a inda mutane da dama ke jiran shi a can ofishin sakatarensa mai suna Yusuf. A ta ɓangaren nan kuwa, Ahmad, wanda ya kasance abokin Ado na kud da kud, kuma lokaci ɗaya abokin harƙallarsa. Ado ya kira Ahmad kafin ranar da ya bar saƙo a ofishinsa akan yana son ganinsa. Ahmad mutum ne mai arziki daidai gwargwado, kuma shugaban kamfanin Ahmad Motors Limited. A yayin da Ado ya shirya wa harƙallar yau, sai ya kaɗa ƙararrawarsa don kiran sakatarensa Yusuf. Bayan Yusuf ya iso ofishin sai ya ce, "Kira na kai yallaɓai?" Sai Ado ya ce, "Mutane nawa ne suke jira na a ofishinka?" Sai Yusuf ya ce, "Kusan mutane huɗu ne yallaɓai. Amma muna da wani mutum da ya zo daga ministan noma, ya zo maka da saƙo ne daga wajen minista." Cikin mamaki Ado ya ce, "Daga wajen minista kuma?" "Eh yallaɓai,